Mun yi kira ga Waziri, ya amsa kira. Mun gaya mai cewa inda gaske ake, a bar waccan jam'iyya da ta zama 'yan jari hujja, ta zama jam'iyyar mutanen Abuja. Waziri ya amsa kira, kuma mun gaya ma dukkanin wanda suke tare da Waziri da aka haɗu aka yi coalition da su, babu magana kana wuta kana aljanna, babu wanda zai raba mana kafa a cikin sabuwar tafiya ta jam'iyyar ADC. Idan ADC za ka yi, ka yi ADC, ka mai da katin ka na PDP, ka rubuta takarda ka ba wa chairman ɗinka kamar yadda muka yi inda gaske kake. Idan ƙarya kake, ba za mu karɓi tubarka ba. Ka tsaya can cikin 'yan babban riga, ka tsaya cikin 'yan jam'iyya mai ƙararren kwana ta 'yan jari hujja. PDP ta mutu. Waziri, ka amsa kira, muna godiya, kuma dukkanin masu bin ka kowa ya amsa kira. PDP Allah ya ji kanki, PDP rest in peace, PDP babu ita a Najeriya. PDP dama Waziri ne ruhinki, yanzu Waziri ya fita, ya ba 'yan coge da 'yan cori, ya ba 'yan kwanta-kwanta, ya ba mutanen ministan Abuja. A ni sunana Aminu Musa Karofi, DG na Atiku Project, sannan chairman na kamfanin A&A Musa Amin Nigeria Limited masu harkokin gidaje da filaye, ɗaya daga cikin jagororin tafiyar gidan Dr. Mustapha Muhammad Inuwa daga jihar Katsina.
A Honorable Aminu Musa Karofi, ba da jima wannan ba dama kayi magana cewa za ku koma ADC. Kun yi taro a Katsina na gangamin cewa kun koma jam'iyyar ADC. A taƙaice, me ya faru a wajen wannan taro?
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Taro ya yi taro, Malam Jani, taro wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba a tarihin jihar Katsina ko a tarihin Arewa ko a tarihin Najeriya. Babu wani wuri a jiha da aka taɓa irin wannan taro, taro a matakin jiha, ba taro a matakin Arewa ba, ba taro a matakin ƙasa ba. Ba a taɓa yin irin taron da muka yi a jihar Katsina ba, wanda mun anshi hall guda ɗaya mai cin mutum 3,500, amma sai da muka ƙara hall biyu masu cin mutum 3,500, amma mutanen da ke waje sun ninka wanda ke ciki sau 10 yawa, sama da mutum 11,000 suka halarci wannan wuri. Kuma abin da zai baka mamaki shine babu wani wanda aka ba naira ɗaya. Wannan ya tabbatar mana cewa jagororin mu su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, Sanata Ahmad Babba Kaita, Sanata Surajo Aminu Makera, Aksat Aminu Yar Aduwa, irin su Babangida Talau Malumfashi da dukkanin sauransu, shugabancin su ya tabbata, al'umma sun gamsu da shi.
An yi zargin cewa kamar rented crowd ne, abinda Bature ke ce ma, wato kun biya haya mutane ne da a zo a haska a ce kuna da mutane da yawa.
To muna da kuɗin da zamu biya haya mutanen da ba su da gwamnati, mutanen da ɗan kwadagon da muke yi da 'yan sana'o'inmu na sai da ruwa da fiye wuta da su ne mai naira 1, mai naira 2, saboda kishin ƙasa, saboda a tura 'yan cori, saboda a tura jam'iyya mai ƙararren kwana. Allah ya kawo mu gaci, al'umma sun anshi wannan tafiya, al'umma sun yarda da jagororinmu irin su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, abubuwan da suke na alkhairi da taimakon da suke wa al'umma a baya lokacin da suke cikin gwamnati da wanda ake yi yanzu na kula da al'umma, na mutunta al'umma, na tsaya jin korafin al'umma, na ba mutane haƙuri kafin shekara ta 2027 mu tumɓuke waɗannan mutanen. Wane ne yake da kuɗin da zai ba wani? Wannan labari ne kawai na mutanen da suke cikin gwamnati, jam'iyya mai ƙararren kwana, da irin ruɗewar da suka yi da irin mutanen da suka gani, wanda su ko da kuɗi ba za su iya tara waɗannan mutanen ba, ko an ba da kuɗin ba za a zo ba. Mu ko ba ko sisi. Saboda haka wannan alhamdulillahi, babu wata jam'iyya, Malam Jani, yanzu da ake magana a Najeriya banda ADC. Jam'iyya mai ƙararren kwana sun tafi. PDP yan jari hujja babu magana su, dama ta mutu.
Amma kuma da kuka yi wannan taron, ita ma jam'iyyar PDP ta zo ta yi nata gangamin, kuma waɗanda suka ga yadda abin ya wakana sun ce taro ne wanda aka tara dubun dubatan mutane.
Eto ai Malam Jani, kullum ina magana, shi taro kala kala ne. A kasuwar ƙauye ma ana taron dabbobi, ana taron sai da akuyoyi, ana taron sai da ganyen gyaɗa, ana taron sai da rogo da masara, ana sai da taron ganyen gyaɗa ma ka saya ka kai gida a ba dabbobi.
Kuma ana taron siyasa.
Duk sunan shi taro, kuma ana taron siyasa. Saboda haka ni dai a Katsina ban samu labarin wani taro ba bayan namu. Amma da ce man kai an yi shiririta wadda aka saba yi a baya, to sai in yadda da kai in ce eh. Abin da yasa na ce ma ko an yi shiririta shine shi taro yau ka kalli a cikin taron mu akwai tsohon minista, akwai tsofaffin sanatoci, akwai tsofaffin 'yan majalisar tarayya, akwai tsofaffin sakatarorin gwamnatin jiha, akwai tsofaffin ciyamomi na jam'iyya na jiha da na wasu wurare na zon zon.
Waccan shiriritar da kake gaya man, gaya man wani tsohon mutum guda ɗaya wanda sananne ne a Najeriya, in kaga fuskar shi ka sani. Ita siyasa, Malam Jani, ba kiɗin kalangu ba ne, ba rawar banjo ba ce ba, ba sheƙa shayi ba ne ba. Magana ce ta a yi ta zahiri da al'umma, da yadda aka san ka, da yadda aka yadda da kai, da yadda aka san cewa da gaske kake, ba da wasa ba. Wannan 'yan cori ne, 'yan gangan ne, wannan shiriri ta ce dama sun saba. Su ma masu ba su kuɗin daga Abuja sun ce sun gaji dan ba su ga kowa ba a wurin sai yara, sai masu tallar fiye wota, masu tallar gyaɗa, sai motoci da aka kawo empty wanda har bayan ƙarfe 8 na dare ba a biya su kuɗin su ba.
Amma wasu na cewa anya wannan taron al'umma da kuke cewa naku ne, anya ba ma taron jam'iyyar PDP ba ne suka zo?
Eh, rudewa suka ai duk wanda ya rude babu wani abu da zaka iya cewa yadda yadda, amma ai ba a wuri ɗaya muka yi taron ba, inda muka yi namu daban, inda suka yi shiriri ta su daban. Saboda haka duk wanda zai wannan magana ma ya kamata a je asibitin mahaukata a duba likitan da yake kula da mahaukata ya duba lafiyar shi. Duk wanda ya ce watakila wai taron su ne ba taron mu ba ne, to gaskiya akwai alama a duba kwakwalwarsa ƙwarai da gaske.
Kana cewa kana matsayin DG na Atiku Project, kwatsam da yammacin ainihin Laraban nan sai ga shi Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban Najeriya, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, ya rubuta murabus daga cikin wannan jam'iyya cewa ya fice daga cikinta.
Gaskiya ne.
Ya haka ya faru?
To alhamdulillah, dama ai mu yaran gidan Atiku ne, kuma yaran Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ne, yaran duk wasu jigajigai ne da muka yadda da su. Na yi magana da kai, na yi magana da wasu 'yan jaridu cewa tun da kuka ga na je mazaɓata na tara al'umma na ba PDP, to Waziri zai ba PDP, Dr. Mustapha zai ba PDP da dukkanin sauran al'umma. Dama Waziri shine PDP. Mun yi kira ga Waziri, ya amsa kira. Mun gaya mai cewa inda gaske ake a bar waccan jam'iyya da ta zama 'yan jari hujja, ta zama jam'iyyar mutanen Abuja. Waziri ya amsa kira, kuma mun gaya ma dukkanin wanda suke tare da Waziri da aka haɗu aka yi coalition da su, babu magana kana wuta kana aljanna, babu wanda zai raba mana kafa a cikin sabuwar tafiya ta jam'iyyar ADC. Idan ADC za ka yi, ka yi ADC, ka mai da katin ka na PDP, ka rubuta takarda ka ba wa chairman ɗinka kamar yadda muka yi inda gaske kake. Idan ƙarya kake ba za mu karɓi tubarka ba, ka tsaya can cikin 'yan babban riga, ka tsaya cikin 'yan jam'iyya mai ƙararren kwana ta 'yan jari hujja. PDP ta mutu, Waziri ka amsa kira, muna godiya, kuma dukkanin masu bin ka kowa ya amsa kira. PDP Allah ya ji kanki, PDP rest in peace, PDP babu ita a Najeriya. PDP dama Waziri ne ruhinki, yanzu Waziri ya fita, ya ba 'yan coge da 'yan cori, ya ba 'yan kwanta-kwanta, ya ba mutanen ministan Abuja. Saboda haka duk wani mai kishin ƙasa, ba lokaci ba ne na kamfen, amma in dai da gaske ake to a yi koyi da Waziri, kowa ya bar waccan jam'iyya da muka watsar da ƙwallon mangwaro da mu huta da kuda. Babu ita, PDP ta mutu, ba mai iya kashe PDP miliyan 500 zuwa naira biliyan 1. Wazirin Adamawa ADC zai koma, yana ma ciki, mu mun shigar da shi ko bai faɗa ba, ɗan ADC ne Wazirin Adamawa.
Wato kun ari bakin shi kun ci mashi albasa.
Mun ari bakin shi mun ci mashi albasa, ADC zai koma, ya ma koma.
Wannan ya nuna cewa ita ADC din da kuka koma kamar ba za ta yi nasara ba kenan idan Atiku bai shigo cikin ta ba.
A ai ba haka ba ne ba, ai duk wani abu da ka sani na rayuwa, Malam Jani, akwai sababi. Duk wanda ya sani ya san akwai sababi. To shigowar Wazirin Adamawa cikin ADC shine sababin cin zaɓen mu na shekara 2027 da izinin Allah, saboda kwarjinin shi da ƙarfin tattalin arzikin shi da sanin ƙasa da yayi da sanin al'umma. Saboda haka muna da tabbacin cewa sakamako kawai muke jira shekara 2027, Malam Jani.
Na'am, gashi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari Allah ya mashi rasuwa, kuma Atiku Abubakar ma ya ziyarci jana'izar shi. Me zaka ce dangane da wannan ziyarar ta'aziyya?
To a gaskiya ƙwarai da gaske mu ma muna alhini, muna mika saƙon ta'aziyya a madadina DJ Atiku Project da mabiyana da iyalaina da dukkanin al'ummar Najeriya. Ina mika saƙon ta'aziyya ga mai girma Sarkin Katsina, mai girma Sarkin Daura, His Excellency mai girma gwamnan Katsina Dr. Dikko Radda, da dukkanin al'ummar Najeriya, da shi kanshi mai girma Wazirin Adamawa, da irin su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Janar Muhammadu Buhari, ya sa ya huta, ya yafe mashi kurakuran shi. Haka ina miƙa saƙon ta'aziyya ga wani uba shi ma jigon ƙasa, Alhaji Amin Ɗantata, da ya rasu kwanan nan. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf Da dukkanin al'ummar jihar Kano da ma na Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ji kan waɗannan mutane, Allah ya sa sun huta, Allah ya masa rahama, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.